Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda RM Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shirin. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan shagon ku.
Sunana Bazallai Hamisu, wanda aka fi sani da Tili Arab. Ina nan kasuwar Sabon Gari, OSG 13, a Shaributu Line.
Ranka ya daɗe, a wannan shago na Bazallai, wani irin nau'in kayayyaki kuke gabatar gudanar?
Ok, muna nau'in kayayyaki irin su tea na ƙasashen Larabawa da ƙasashen Indiya da Turawa. A so ga su nan, da kuma namu na ƙasar Hausa, shine ƙasar Najeriya kenan, da irin su Nijar, irin su Ghana, Kamaru and so ga su nan dai da yawa.
Sauran dai.
Da dai sauran ƙasashe, others country ba.
Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin shago a
Ok, a taƙaice tarihin shago ai ya ɗan jima, don ko ni a yanzu haka na kai at least 20 years a cikin shago. Gabanin mahaifina ma shi at least dai yadda ya bani tarihi a sauƙaƙe, ya kai kimanin shekara 35 ko 40 yana cikin wannan shago yana gudanar da kasuwanci kamar yadda aka saba. To tun yana yi yau da kullum, yau da kullum, gashi ƙarfinsa ya ɗan ragu. Mu kuma gashi mu ma yanzu mun ɗauko, har ma na ɗebo ƙannena tare da 'ya'yan maƙota da 'yan uwa da dangi insha Allah. At least dai shago yana ɗaukan nau'in ma'aikata sun kai kimanin ma'aikata biyar insha Allah, banda ni tare da ƙannena da 'yan uwa dai haka da abokan arziki.
To kamar yadda ka faɗi.
Kamar uwa kuma ya zama mun uba. So ba abin da ban yi ba a rayuwata na gudanar da ci gaba. A misali, tunda yanzu a misali na gina gida ne, aure, ina da abin hawa na at least ya kai guda biyu ko uku ma, sannan ƙannena ma da sannan da yara, kowa yana da abin hawansa, kuma duk shago ne ya masa. At least ma yanzu haka ne ma na ɗan investing ɗin, ko in ce na ƙarfafa wani kamfani ta ƙarƙashi na ni kaina, sannan kuma ta ƙarƙashin shago. At least ina gudanar da kamfani ƙananu guda biyu. Dan akwai, kamar yadda na gaya muku a cikin sunana, sunana Bazallai, wanda aka fi sani da Tili Arab. Akwai nau'o'in kayayyaki da muke fitarwa, at least za ka iya cewa sun kai kamar kimanin kala 12, wanda duk ta ƙarƙashin wannan Tili Arab ɗin suka fita insha Allah, kuma a ƙarƙashin shago.
Alhamdulillah. To kamar yadda muka ji ci gaba da nasarorin da aka sa shago ya samu ta
Shugabanci. Shugabanci shine na farko abin da ke kawo ci idan ni yanzu na kawo kayana na wasu an kawo daga ƙasashen China, wasu an kawo daga India, Sri Lanka, abin da dai so da dama. So in an kawo shi, wani lokacin za a ga an masa hukuma ta NAFDAC, amma za a ga bayan kwastomomi sun zo sun siya sun fita, ma ana samun wasu ma'aikata ko kuma ɓata gari suna kama su ce babu NAFDAC ko kuma babu kaza. Wani lokacin kuma akwai NAFDAC ɗin, wani ne dai za ka gani kamar in ba shi da NAFDAC, amma duk an masa wasu abubuwa duk da ya kamata na dokokin Najeriya an masa, amma za ga wannan yana kawo mana kuma baya wajen cikas wajen kasuwanci, ba ma ni kaɗai ba, duka 'yan kasuwa ma gaba ɗaya, duk abin da ya shafi harkar cin abinci da dai gudanarwa insha Allah. Insha Allah.
Wannan ganyen shayin za mu so mu ji, shin akwai ta fuskar kula da tattalin lafiya, akwai magungunan da wasu daga cikin wannan ganyen shayin suke ko kuma kawai?
A sosai ma kuwa, kin san ai duk abin da aka ce ganye ne, ai dole za a same shi da irin nau'in maganin da yake. Yauwa, kin ga a misali, a mafi ƙarancin maganinsa na farko shine za ki ga wani yana maganin typhoid, malaria, za ki ga wani yana ɗan warware jini, za ki ga wani yana warware gajiya in ba kana ɗan jin kasala haka. So sannan da abubuwa dai da dama wanda ba zan iya gaya miki ba a yanzu. Don in aka ce wannan ganye ne, yana magunguna waɗanda ni tunda ba a misali ba ma'aikacin lafiya ba ne, ban yi bincike na gani ba, amma su ma'aikatan lafiyan sun san da wannan. Yana abubuwa, at least za ki iya cewa yana magunguna kala daban-daban, ya fi kala 20 ko 50 ma insha Allah. Shine.
Shin masu kallo da sauraro za su so su ji irin nau'in, duk da gaskiya faɗan ganyen shayin shagon nan ba zai faɗu ba a baki, amma a taƙaice za mu so mu san irin nau'in kayayyakin da kuke da su da ko sunan kamfanonuwa ko
Eh to, na farko a misali kin ga kamfanin da ya ɗan fi shuhura a nau'in ganyen shayika wanda an yi shi since ya fi 20 years at least, Ahmad Tea ne. So ga Akabar, ga irin su Kaima, ga Victoria, sannan ga August Tea, ga 2V, ga Vivo, ga Samrin Tea, ga Oriba and the so ga sanan dai Samari Tea, ga Legend, akwai Samira, akwai kuma Bionic, akwai Samrin, akwai Crystal, akwai Oriba, akwai Fiji da dai sauransu kawai dai insha Allah.
Banda fa wannan duk na waje nake gaya miki, banda ma na gida. Na gida akwai irin su Z and Y, akwai ABC, akwai Almufid, akwai na asali, sannan dai ga sunan kala kala, akwai Asulfan insha Allah.
Wani albishir kake da shi wa kwastomomin ku na gida da na waje?
A albishir Ai na gida da na waje, ai ko albishir ma yana da yawa. Kawai su ci gaba da zuwa, in Allah da za su dinga samun abubuwan alkhairi a wannan shago kamar yadda muka saba. Daman ba yanzu muka fara ba, insha Allah an riga an san mu. At least dai na gaya miki mun fi shekara 40 ana gudanarwa a wannan shago insha Allah.
To, ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya yi mu'amala da wannan shago, shin ta wace hanya zai same shi?
To ai ta hanya ce guda biyu.
Kamar address da number waya.
Yau wato shine number waya shine daman 080 63 65 34 42 insha Allah. Wannan lamba ita ce actual number ta wadda muke amfani da ita, amma bayan wannan ma akwai wata a 080 63 95 12 02 shine kawai insha Allah.
Address.
Sannan kuma address shine kasuwar Sabon Gari, Sharubutu Line, OSD 13. Yau kawai shine OSD 13 insha Allah.
Kowane irin nau'in ganyen shayi in dai mutum ya zo shagon.
Kowane nau'in ganyen shayi in dai mutum ya zo kawai an riga an gama in Allah ya Sunan a Alhaji Hamisu Tili Arab, amma sunana Bazallahi insha Allah.
Shagon mama? An gama.
In Allah ya
A ƙarshe, fatan alkhairi ga
To, fatan alkhairi da masoya da yan uwa da dukkanin ɗaukacin Najeriya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana dawwammamen arziki, ya kawo mana ci gaba a Najeriya gaba ɗaya insha Allah.
Mun gode.
Allah ya.